Duk Faransa abin da za ta sa ya yi zuwa ga ƙasar Nijar, cuta mishi zai zama. Cuta ce za ta zama gare shi.
Insha Allah.
Wadda ba zai cimma insha Allah nuhin shi ba. Macky Sall shi na fudu, wa'adi na biyu ko ya yi.
Ya zo ƙarshe.
Ya zo ƙarshe. Ya kamata watan ga da muke ciki a ta yi zaɓe ko?
25 ga wata.
Ina zancen yake?
Ta kace me?
To kan a kaga wannan lokaci ai kaga ya ɗan kwanta. Da ya ga wa'adi na ukun nan ba zai samun shi ba. Ba Faransa goyon baya ba ko ta aza shi bisa kai ta yi kai shi ta ce ma 'yan ƙasar Senegal ku zaɓe shi. Da ya ga ba zai yiwuwa ba, tunda 'yan ƙasar Senegal sun ka ce ba za su karye ma ƙa'idan ƙasarsu baya ba don son ran mutum guda. Sai ya ɗan kwanta. In ka gani ai ya bar zancen. Ya bar zance, mu mun bar ma zancen shi. Sai shekaran jiya da ya hito ya ce zaɓe da akwai mai zuwa 25 da watan ga da muke ciki an ɗaga shi. Ni ya biyo baya.
Shi ma an yi ta kashe-kashe.
Duk al'amarin ɗan adam ya ce Allah. Ce Allah ka ƙare.
Ka ƙare.
In ka ce Allah, in dai da zuciya guda ne, da zuciyar kyautatawa, da zuciyar alheri, da zuciyar gaskiya, Allah yana karɓa ma.
Insha Allah.
Shi a maharin wannan furjin Musa da kaga waɗannan shugabanni ke yi ma ƙasarmu Nijar. Shi a maharin da wannan koma da bayan da Talon ke yi, mu mun san abin da a baya. In yana son mu sasanta 'yan ƙasar Faransa da a cikin ƙasar shi da sun ka hita Nijar, sun ka kewaya, sun ka tai can, sun ka aje kaya, sun ka yi shinhiɗa, suna nan yau cikin Nijar ɗin ga akwai mutanensu da suke nan suna kira don su samu su cuta muna. Najeriya sun yi muna zobe, cikin Lac sun yi muna zobe har iyaka ga Libi. To mu mun ce Allah, mun riga shi mun ce Allah, kuma ba mu da jikara ga abin da zai biyo a baya insha Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
Mai girma shugaban kasa, a kan shi wannan zance yanzu tunda mun riga mun hita, ko riga kun ce babu wani zancen dawowa, sun yi wura takuri in ji almajirai. To waɗanne irin hanyoyi wannan hita za ta iya buɗe muna a nan gaba na bunƙasar arziki, tattalin arziki, cuɗanyar juna, da ma wace irin makoma ƙasashen Sahel ɗin za su iya samu?
Makoma ta alheri. Mene unhwanin zama cikin ƙungiyar mai barazanar ta kama yaƙi? Babu.
Babu unhwani.
Mu ɗan adam ne. Ɗan adam kuma Allah ya bashi sani, fusa'a da iya nazari ya san mahita. Mahita ta farko, ka san wadda na gayi 16 ga watan Septemba 2023 mun yi ƙawance wanda aka ce ma na ƙasashen Sahel. Ƙasashen Sahel ɗin nan mutane ne ke rena mu, amma mu ba kan wallasa ba ce. Mun ji Tinubu ya hito ya ce mu wai ƙungiyar fatale ce.
Subhanallah.
Adibe ne adibi Tinubu. Allah na tuba. Wai kama da fatalwa. Saboda Allah.
Saboda.
To.
Ƙwarai.
Amma wannan duka cikin alherin Allah ne. Ƙasanmu Hausawa ke cewa ɗan cawar da kan rena
shi ke tsone ma.
Wuce tsonewa shi zai ƙwalƙwale ma ijiya insha Allah.
Insha Allah.
Mu mun san ba fatale ba ne. Kuma wannan ƙawancin da mun kai yana cikin mahita. Na farko, mu kawo kwanciyar hankali ga ƙasashenmu na Sahel. Na biyu, mu sa tsari cikin yadda ya kamata a kiyaye da arzikin ƙasa da arzikin 'yan ƙasa. Na uku, mu san yadda za mu bunƙasar da arzikin ƙasashenmu don 'yan ƙasa su unhwana, ba don wata ƙasa can Faransa da ta yi shekara 107 Tana gallaza muna, tana kwashe arzikinmu, tana kaiwa.
ta ci moriya.
Amma shi ma wannan, insha Allahu, biyar shi za ta yi. Banda wannan, muna da tsari yadda za mu cin gashin kanmu cikin wasu hanyoyi da ban gayi yanzu. Amma tattalin arziki ya bunƙasa, 'yan ƙasa su wadata, duka yana cikin tsarinmu. Kuma ba tsari kawai ba ne na magana, tsari ne da kuna nan kuna gani ana ganin shi. Tunda kwanciyar hankali cikin ƙasashen Alliance ya fara zowa. Ban cewa ya zo, ya fara zowa.
Alhamdulillah.
Tunda ƙasa duka, babu ƙasar da za ta cewa tana cikin kwanciyar hankali 100%. Su ƙasashen Turai masu zowa suna yi muna wa'azin demokarasiya da wani sanin ya kamata. Ba a nan ga gayi ne, ini duka dubaye ne suke nan suna mutuwa cikin ƙasashen nan. Tsakankanninsu dubaye, ni na san abin da nake gayi.
Sosai kuwa, haka ne.
Kenan suna mutuwa. To mu Allah ke son mu, insha Allahu hita za mu yi. Muna nan muna sabon ƙawantaka da sarwar ƙasashe. Kun gani, ku shaidu ko 'yan ƙasa shaidu, wannan duk yana cikin mahita. Kenan sai in tsaida in ce bisa kai ga tsaro, mun biɗi mahita cikin ƙungiyar da mun kai ta Alliance du Sahel, da ba ƙungiyar fatale ba ce, ƙungiyar masu ilmi ce waɗanda sun kasan manuha, sun san inda za su. Cikin tsanewa da tattalin arzikin 'yan ƙasa, ya zama arzikin 'yan ƙasa, ba arzikin mutum guda ba da ke kwashewa ya sa aljihun shi da shi da iyalan shi. Wannan shi ma matakai ne da kun gani, ku shaidu ne da muna nan muna ga ɗaukar su kuma muna ga cika su. Bunƙasar da arzikinmu wanda Allah ya bamu na cikin ƙasa da na noma, muna nan bisa kai gare shi. Shi ke kawo ma waɗanda mun ka hana ma cuta ma 'yan ƙasa ke kucece kucece suna barazana. Na ƙarshe shine zuwa da zuwa na wajen kuɗi, shi ma insha Allahu yana cikin matakan da za mu biya ya zama mahita gare mu, mu ƙungiyar ƙawance ta Sahel.
Na'am.
Insha Allah.
Insha Allah. Kun kawo zancen kuɗi, akwai ita wannan ƙungiya ta ƙasashen yammacin Afirka da ke kula da harkokin kuɗi da tattalin arziki ta UEMOA, wacce tana cikin waɗanda sun kabi sahun na horon shi domin ƙaƙaba muna takunkumi, har ta ƙwace muna ma kwantotinmu na banki, ta ruhe muna kuɗi, ta yi kaza, ta yi kaza. 'Yan Nijar na ta ganin cewa to in an hita da sai yawo, me yasa kuma ita aka ƙyale ta? Muna da niyyar hita ko kuma yaya ne al'amarin yake?
Komi lokaci gare.
Na'am.
Na gaya ma baya, na ce tun 1991 ya kamata mu hita cikin ECOWAS wannan. Ba mu yi shi ba.
Sai yanzu.
Ta yanzu.
Na'am.
28 ga watan Janairu ko na 2024 mun ka hita. Komi lokaci gare. Na gaya ma Faransa shekara 107 a ƙaramin lissahi take cuta muna. Na ce bashin da ta ɗoka na ƙasashenmu na shekara 107 wannan, tun sawo ƙafarsu cikin ƙasashenmu da sun kai muna milkin mallaka har mu samu incin kanmu, har zuwa ga yau 2024 da muke tattaunawa, na shekara 65 wannan na incin kanmu zoke yanzu, duk abin da ta sata wannan sai ta maido shi. In ta maido shi, mu yi balas, mu lisaha na shekara 42 da sun kai sarwa, su ba mu wa'adin yaushe za su maido shi, insha Allah.
Insha Allah.
Sai sun maido duk abin da sun kaswata. Kuɗi Cikin kuɗi da an ka yi sefa wannan da kake gayi don a cuta ma 'yan ƙasa ne. Faransa in ta zo ta gini uranium ɗinmu, in ta je ƙasar waje tana saidawa, ba da sefa take saida shi ba. 'Yan ƙasa su sani, na taɓa gayin shi.